Duk abin da ka ga ya zo wa ɗan adam to rabansa ne, wani baya cin rabon wani. Idan Allah ya sa ka amfana, wannan haka ake so. Idan baka amfana ba, muddin al'umma sun amfana, to kai farin ciki, wata rana kai kuma sai ka amfana. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma, so da yawa in dama ta zo irin wannan, ɗan adam musamman kamar shi wanda ya taka matsayi kala-kala, ya riƙe mukamai kala-kala, shine shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano, shine shugaban education na Jibwis, shine shugaban masallatai na Najeriya, shine shugaban kaza, shine shugaban kaza, ya riƙe kuma shugaban hukumar alhazai a jihar Kano. In ka kalla abin da yanzu yake buƙata, kusan 80% babban abin da yake nema ga wajen al'umma yanzu shine addu'a. A yi masa addu'a ya fara a sa'a, a yi masa addu'a ya gama lafiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na shigo wannan fili ne da wasu abubuwa na taya murna ga babanmu kuma shugabanmu, wato Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, wanda shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ba shi kujera ta shugaban hukumar NAHCON, wato shugaban hukumar alhazai na Najeriya. Wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, abu ne wanda ya kamata ya yi mana daɗi, musamman wanda ya san wane ne Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. Wannan kujera ta cancanta kuma an sa ƙwarya a gurbinta ƙwarai da gaske. Kuma babu shakka akwai wasu mutane waɗanda ya kamata a jinjina musu a wannan haɓasa da aka yi na samun wannan kujera. A karan kansa shugaban ƙasa tabbas ya yi abin da ya dace, kuma ya ɗauko ƙwarya ne ya saka a gurbinta. Dole a yaba wa mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, wanda shi ma ya yi haɓasa ƙwarai da gaske, ya ba da gudunmawa wacce ba za ta misaltu ba a wannan samun kujera. Sannan akwai shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, wato gugan ƙarfe na Gwaggo Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba za mu gushe muna masa godiya ba a kan wannan kujera da Allah Subhanahu wata'ala ya rabauta mai gidanmu, babanmu, malaminmu, shugabanmu da ita. Wannan kujera muna cikin farin ciki mara misaltuwa da samun ta ƙwarai da gaske.
Amma ba ka gani yawaitar shigar malamai, musamman irin shi wannan babban shehin malami, harkokin siyasa, wata hanya ce da a iya cewa zargin da talakawa ke yi na ana so a riƙa rufe malamai baki, wannan yana daga cikin abin da ya sa zargin su zai ƙara ƙarfi?
Wannan idan mutum yake ce ma bai kamata malamai su shiga harkar siyasa ba, wannan akwai son zuciya a ciki, kuma akwai ƙarancin lissafi a ciki, wanda ita siyasar nan ta samo asali ne a cikin addinin Musulunci. Ba wai haka kawai siyasa ta zo ta samo kanta da kanta ba, tana da tushe, wanda shigar malami cikin siyasa shine zai gyara ta. Yanzu muna samun irin su Malam Farfesa Abdullahi Sale Pakistan suna zuwa irin wannan wajen, irin su Isa Ali Pantami suna matsawa kusa da gwamnatin, alal aƙalla duk yanda baka tunani suna gaya wa gwamnatocin gaskiya, kuma za su ci gaba da gaya musu.
Ai maganar da ake yi, wasu na cewa daga na gaba akan ga zurfin ruwa. Shi musamman a Farfesa Ali Pantami da ya je wannan wuri, wasu na ganin ba wani abu ya taɓuka ba, saɓanin kafin ya je wurin yadda yake ta koke-koke yana alkawarin cewar in ya samu dama zai abin da ya kamata. Shi ma baka gani haka ne zai kasance?
To abin da da yawa mutane ba su gane ba shine zuwan Isa Ali Pantami wannan hukuma da ya riƙe a lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari, da shi kansa da Allah da kuma 'yan hukumar, banda Allah ba wanda ya san irin abubuwan da ya tarewa musamman talakawa 'yan Najeriya. Wanda ni na sani a lokacin Pantami yana hukumar da yake kai, ba irin yunkurin da 'yan hukumar bisi ba wajen a ƙara kuɗin data, hauhawar data wannan da ake fama da ita, wanda a lokacin ya ringa daƙilewa, wanda har ya baggun ba a ɗora kuɗin data, wanda zaka iya zuwa ka bincika ka ji, wanda sai ya bugu, sai bayan ya baggun sannan aka samu aka ƙara kuɗin data da duk wasu bat bat na kira. Amma lokacin da Isa Ali Pantami yana wannan hukumar bai bari wannan ta samu karɓuwa ba.
Saboda shine amfanin zaman masu ilimin addini a wajen. Dalili, suna tare da al'umma kuma sun san irin matsin rayuwa, tunda in ka bibiya a baya za ka ga su ma suna cikin irin wannan matsin. Yanzu ne Allah ya kawo ta dama su ma da suka matsa cikin gwamnati.
Yanzu wani sai ya ce kenan Farfesa Abdullahi Sale Pakistan harkar gwagwarmaya da kuma kiraye-kiraye da nusar da shugabanni su yi wa talakawa abin da ya kamata ya zo ƙarshe kenan.
A maganar ya zo ƙarshe ai babu ita. Ai yanzu ne aka sa ɗan ba. Ai yanzu ne lokacin da za a yi wa al'umma hidima. Dan duk wanda ya tsinci kansa a hukumar alhazai, to ai ya zama mai hidimar al'umma. Dalili, shi ba iya mai kuɗi zai wa hidima ba, ba iya talaka zai wa hidima ba, ba iya mai buƙata ta musamman za a wa hidima ba, gaba ɗaya al'ummar Najeriya fa ake magana za a yi wa hidima a wannan hukumar. Kuma kowa sai ya mora, ba mace ba namiji ba. In dai ka isa ka je aikin haji, wannan hukumar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan za ta maka amfani kuma za ta maka rana.
Daga nan Kano, irin ku matasa da kuke taya murna da kuma a nuna goyon baya ga wannan muƙami da ya samu. Wani sai ya ce da me kuke tunanin za ku amfana, musamman matasan jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano?
To har gobe idan wani makusancinka ya samu muƙami, wasu abubuwa guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku yake da buƙata. Na farko, duk abin da ka ga ya zo wa ɗan adam to rabansa ne, wani baya cin rabon wani. Idan Allah ya sa ka amfana, wannan haka ake so. Idan baka amfana ba, muddin al'umma sun amfana, to kai farin ciki, wata rana kai kuma sai ka amfana. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma, so da yawa in dama ta zo irin wannan, ɗan adam musamman kamar shi wanda ya taka matsayi kala-kala, ya riƙe mukamai kala-kala, shine shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano, shine shugaban education na Jibwis, shine shugaban masallatai na Najeriya, shine shugaban kaza, shine shugaban kaza, ya riƙe kuma shugaban hukumar alhazai a jihar Kano. In ka kalla abin da yanzu yake buƙata, kusan 80% babban abin da yake nema ga wajen al'umma yanzu shine addu'a. A yi masa addu'a ya fara a sa'a, a yi masa addu'a ya gama lafiya. In dai masoyinsa ne kai, ko a ina kake, babu abin da ya fi cancanta kamar sama da addu'a. Shi kuma wannan amfana zuwa yake. In Allah ya kawo ka amfana, to shikenan. In baka amfana ba, muddin al'umma sun amfana kuma bai babbaya da ƙura ba, an samu abin da ake so, wannan shine abin da muke da buƙata, ba wai dole sai mun amfana ba.
Wai maganar da ake a shugabancin da ya yi na musamman ita ƙungiyar Izala ta jihar Kano, ba wani abu aka ga ya taɓuka musamman wurin ci gaban al'umma ba.
A to, ita maganar ƙungiyar Izala ai ƙungiya ce wadda alhamdulillahi, kamar yadda akwai ɗariƙa, akwai Izala, akwai Shi'a, akwai Tijjaniya, kowane shugaba hukumarsa yake gudanarwa, ko in ce ƙungiyarsa yake gudanarwa. Saboda haka su 'yan Izalan zaka je ka tuntuɓa, sai ka ce yaya lokacin da wane yana tafiyar da shugabanci har zuwa yau, wane irin nasarori ya kawo, wane irin ci gaba ya kawo? Ni na tabbatar daga lokacin da ya zama shugaban Izala har zuwa yau, inda ba irin su ba ne suke riƙe Izalar, da Allah kaɗai ya san irin matsalolin da za a shiga. To amma saboda irin su ne suke samu, ni na tabbatar da wahala a ce ka taɓa ji an ce yau gashi ana wata husuma ko wani tashin hankali gagarumi da 'yan Izala a wannan jiha tamu ta Kano, yana wahala.
Me za ka ce ga waɗanda ke cewa wannan mukami da aka ba da 'yan Izala aka yi wa na Najeriya?
To wanda yake ganin 'yan Izala aka yi wa, gaskiya ya canja tunani. Dan kujera ba ta Izala bace, ba Izala bace ta bawa Farfesa Abdullahi Sale Pakistan kujera. Shugaban ƙasa ne ya ga cancanta sa ya ɗauko sa ya basa kujera. Kuma yau in aka ce an zaɓe ka ka zama kaza a wata hukuma, wannan hukumar in Kiristan yana da alfarma a ciki sai ka bashi ita. Wannan hukumar in ɗan Shi'a yana da alfarma a ciki sai ka bashi ita. Wannan hukumar idan mutum mara addini ma yana da haƙƙi a ciki, dole sai ka ɗauka ka bashi haƙƙi, dalili al'umma kake jagoranta.
Menene saƙonka na ƙarshe musamman ga al'ummar Najeriya da ma shi wannan sabon shugaban hukumar alhazai?
To saƙona na ƙarshe shine ina kira ga ɗaukakin al'ummar Najeriya, ɗaukakin al'ummar jihar Kano, muna barar addu'ar ku a kowane yanayi, muna neman addu'ar ku ta gaske, ku taimaka mana da addu'a, ku yi wa wannan bawan Allah Farfesa Abdullahi Sale Pakistan addu'a ta musamman don Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora masa, don wannan nauyi ne gagarumi wanda addu'a ce kaɗai za ta taimaka wa ɗan adam ya iya sauke wannan nauyin. Abu na gaba kuma shine waɗannan shugabanni namu waɗanda Allah ya sa suka yi fikira, suka yi tunani, suka yi tunanin cewa ma bari a ɗauko Profesa Abdullahi Sale Pakistan a bashi wannan kujera, ba za mu gushe muna yaba musu ba. Wallahi sun yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima Da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da hatta su kansu jagororin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da duk wani kokas na jam'iyyar APC, muna yaba masa, muna gode masa. Ba za mu gushe muna gode musu ba baki ɗaya. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi da suka yi wannan tunani na a dasa wannan ƙwarya a gurbinta. Allah maɗaukakin sarki ya bawa Malam Pakistan nasara a ayyukansa. Allah Ubangiji ya taimaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin ta sassauta wa al'umma da yanayin da suke ciki. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a Najeriya baki ɗaya da ma jihar Kano, garuruwan da suke fama da tashe-tashen hankula. Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu agaji cikin gaggawa. Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu yanda za su